Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Ƙuruciyar Minal, kashi na 15. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a jiya mun tsaya ne a inda muke cewa takun saukowa daga bene Yazid yake ji, don haka ya yi ƙoƙarin bincike Zakiya daga jikinsa, wanda ta liƙe masa a jiki kamar cingan, kuma a lokacin ta yi nasarar ɓalle masa batun. Ƙara kaimi take, shi mako ƙara daddagewa yake wajen ganin ya bincike ta daga jikinsa, sai dai kash bai samu nasarar cakule ta ba. Har mai aukuwa ta auku, ta sauko, cikin mutuwar jiki ya ɗago da idanunsa don ganin ko waye. Aiko Minal ce, ta kame ta tsaya cak tana bin su da wani kallon tsana, jin haushi da kuma mamaki. Take zuciyarsu ta buga, wanda shi kansa ko za ka yanka shi bai san dalili ba. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗaura. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ido cikin ido, Minal da Yazid ke kallon juna, wani irin kallo ya banka mata. Aiko ga mamakinsa ta mayar masa da harara. Zakiya ko bata ma san ana yi ba, don ƙoƙarin zuge zip ɗin wandon kaftin kawai take yi. Taɓe bakinta ta yi, ta ja tsaki, sannan ƙasa-ƙasa cikin makoshinta ta ce, "In iska kawai, duk ɗakunan gidan nan bai ishe ku ba, sai kun zo nan?" Karab maganar ta faɗa kunnen Yazid, Minal ko juyawa ta yi, ta fara komawa sama, cikin muryarsa da ke fita da ƙirya ce, "Ke?" Juyowa ta yi, tana yatsi ne, Yazid ya ce, "Me kika ce?" Zaro ido ta yi a ɗan firgice don bata yi expecting ɗin shi ya ji maganar ba, domin kuwa can ƙasan makoshinta ta yi sa, wanda ko ita da ta yi kunnenta ba su jiyo mata da kyau ba. Tsorewa ta yi, muryanta na rawa ta ce, "Ni fa ban ce komai ba." Ya ce, "Ki zo nan." Yana faɗa yana nuna mata kusa da shi da hannunsa yayin da yake ƙoƙarin miƙewa da Zakiya manne a jikinsa. Wani abu ne ya taso wa Minal ya tsaya mata a makogoro, ganin sun rabuwa da junansu. Ita ko Zakiya sai famar romancing Yazid take. Duk da ko a lokacin ta fara gane abin da ke wakana, amma ganin cewa halittar ta fi tsana ne yasa ta ci gaba da aikinta don wani feelings take ji wanda ba ta taɓa jin irinsa ba. Abin da bata sani ba shine a cikin juice ɗin da sabuwar ƙawarta Sumayya ta bata jiya da yamma kamin ta dawo gida, akwai wani maganin desire wanda zai fara aiki after 15 hours, domin ko Sumayya ‘yar lesbian ce kuma ta mutu da son Zakiya. To plan ɗinta shine tunda za su yi tafiya sai ta yi using ɗin wannan to her advantage, amma Yazid ya rusa mata plan. Ko da azuma sanda suke chatting, Zakiya ke faɗa mata cewa an samu canjin plan wanda ranta ya yi mugun ɓaci kuma bata so ba. "Ba za ki zo ba?" Ya faɗi hakan a ɗan tsawace yana ɗaure fuska. Jikinta ne ya soma kakkarwa, bakinta na rawa, idanunta ya ciko da ƙwalla. Ta ce, "Zan zo, amma wallahi ni tsoro nake ji." Ya ce, "Okay, tun da ke ba za ki zo ba, bari na zo da kaina." Daidai lokacin Zakiya ta samu daman zuge zip ɗin wandon tare da yin ƙasa da shi. Allah ya taimaka akwai boxers. Aiko Minal ta saki ƙara da gudu ta yi sama, shi ma koyi tattaro duk ƙarfinsa ya bincike Zakiya. Ya zo ya rufe zip ɗinsa sannan ya bayan Minal. Ko da ya iso bakin side ɗinta, gani ya yi ta kulle. Knocking ya ce, "Ki buɗe, Minal." Minal ta yi murtsitsi, murmushi ya yi ya koma side ɗin shi. Ya koma side ɗin shi da sauri, ya shiga falonsa. Inda gaba ɗaya an yi tiling. Ya je ya danna wani abu kamar makunnan wuta, a take wajen ya buɗe, wani ɗan siririn corridor ne. Ko da ya kure corridor ɗin, ƙofofi uku ne, ɗaya a hagu, ɗaya a dama, ɗaya kuma a gabansa. Na hagu shine back door na part ɗin Zakiya, na tsakiya kuma na Minal, sannan na dama na Mom ne. Back door ɗin Momi yana kallon na Zakiya. Buɗe tsakiyan yayi ya shiga, ƙofar ɗakin ta ya ƙarasa, ya ji shi ma a gargame. Kada kai kawai yayi, sannan ya zauna a kujera, sai a lokacin ya ga part ɗinta, komai tas sai kamshi yake yi. Zafi ya ji a part ɗin nata, sai ya ga AC a kashe, tashi yayi kunna, sannan ya dawo ya lume a kujera. Minal ko jin ya daina knocking kusan minti 10 ya sa ta buɗe ƙofar ɗakinta a hankali tana leƙa ƙofar side ɗin nata, sannan a hankali tana sanda ta fito ta nufi ƙofar don bata lura da Yazid da ya lume a cikin kujera ba. Shi ko Yazid tun fitowar ta ya ganta, binta yake da kallo, wani abu na tsargar masa a jiki wanda yake jin shi a matsayin sha'awa. Bakin ƙofar ta ƙarasa, ta sa masa key, ta murɗa a hankali, handle ɗin ta kama ta buɗe, ta leƙo da kanta, ta ga empty. Murmushi ta yi, tana shirin komawa ta ji an rungumo ta ta baya.
Ihu ta saka kamar yadda wasu mata ke yi idan ƙadangare yayo kansu da gudu, sannan ta daka tsalle za ta antaya a guje. Da sauri Yazid ya janyo ta bayan ya mayar da ƙofar ya rufe, yana mai lafta ma ƙofan ki. Ihu ta ƙara tsalawa, Yazid ya yi sauri ya sa hannu ya rufe mata baki, sannan ya janyo ta a tsakiyar falon. Ƙoƙarin ƙwacewa ta somayi, amma ta ji ƙyam saboda riƙon oga Yazid ba wasa ba. Ko namiji mai irinsa, ƙaryansa, balle balle ita, duk da ko ita ɗin ma ba wasa ba. Shi ma Yazid ɗin ya yi mamaki da ya ga tana bincike-bincike, domin in ya riƙe ka, ƙwaƙƙwaran motsi gagaranka yake. Sakin jikinta ta yi, shi ko Yazid ganin ta saki jikinta ya sa ya sassauta riƙon da ya yi mata. Aiko ta gatsa masa cizo, sakinta ya yi yana yarfa hannu don cizon ya ratsa shi. Guduwa Minal ta soma ƙoƙarin yi, aiko Yazid ya finciko ta, sai suka faɗa akan kujera. Zaro idanuwa Minal ta soma yi domin jinta da ta yi a faffaɗan ƙirjinsa yayin da ta fara shiga wani irin yanayi. Shi ma dai hakan ta kasance a ɓangarensa, sai dai shi lumshe idanu ya yi domin jin tsayayyun breast ɗinta a ƙirjinsa. Zakiya ko da ke falo, ko da ta ji Minal ta tsala ihu, murmushi take tana jin daɗi, sannan ta ce, "That's my baby, ka ci ubanta, yarinya za ki gane da Yazid kike tunda kika datse mana jin daɗi." Tashi ta yi da ƙyar, ta je ta fara shirin taron ta wasai. Ko da ta gama shiryawa, babu ko sallama ta yi airport, domin already Yazid ya yi booking mata. Sumayya ta kira, sannan suka nema mata ita ma. Ta samu first class ɗin, amma akwai mutane huɗu a tsakaninsu. Haka suka nemi wani ɗan snacks a airport ɗin suka ci, kamun 4 ta yi suka ɗaga zuwa birnin tarayya, even though it is not a long journey. A ɓangaren Minal kuwa, Yazid ya sa hannu yana shafa fuskanta. Tsilli-tsilli ta yi da ido tana ƙoƙarin miƙewa. Ƙara riƙo ta yi, ta turo baki ta ce, "Ni ka bar ni na tashi." Yatsa ya ɗaura akan bakinta, ya ce, "Shh, me yasa kika fito?" Hararsa ta yi a ɗan tsorace, sannan ta ƙara zumburo baki ta ce, "Ba kai ne ka ce duk abin da ban gane ba a waya in faɗa maka zaka nuna min ba? To saboda zan tafi gidan su Zaliha sai na ce bari in je a lokacin." Ya ce, "Mhm, ci gaba." Ta ce, "To shine ina fitowa shine," sai kuma ta yi shiru. Ya ce, "Shine me?" Ta ce, "Shine na ganku a falo kuna yi." Ya ce, "Muna me?" Ta yi shiru. Murmushi ya yi wanda ya ƙara fito da kyawunsa. Ya ce, "Me muke yi?" Murmushi ta yi, ta ɗan kamo hannunsa tana wasa da shi. Ta ce, "Ai ban yi kama da ‘yar iska ba, balle in faɗa." Ya tsantsaye ɗan sa ya dalle mata baki. Ya ce, "To su waye ‘yan iskan?" Idanta ne ya ciko da hawaye, ta turo baki sannan ta fara gunjin kuka. Ta ce, "Dama kawai ka ce zalina kake son ci, ni kawai ka nuna min yadda zan yi in fara su Instagram ɗin." Daga gira ɗaya yi yana murmushi. Ɓata rai ta yi, ta haɗe gira ta ce, "Ni dai ka daina min irin haka. Ni ba ‘yar iska ba ce." Ɗaura fuska yi ya ce, "Ban son jin kalmar iskancin nan, kin ji ko?" Ta yi kai ya ce, "Ina wayan naki?" Ta ce, "Yana ɗaki." Ya ce, "Oya, ɗauko ta." Da ya ga bata tashi ba, ya ce, "Ko baki son in nuna miki ne?" Ta ce, "To hannunka." Sai a lokacin ya lura da ya riƙe ta. Sakinta ya yi, ta tashi a tare suka sauke ajiyan zuciya. Jikinta a sanyaye ta shiga ɗakin yayin da Yazid ya haɗe wani yawun jaraba. Kut! Ɗauko wayar ta yi, ta fito, ya nuna mata gefensa. Ta zo ta zauna, wayan ya karɓa, sannan ya buɗe mata Gmail as Mrs. Yazid Jidmar@gmail.com yana nuna mata. Instagram account ya buɗe mata, shi ma as Mrs. Yazid Jidmar. Tunani yake, why? Why? Me yasa yake using mata identity ɗinsa? Ganin bashi da ansa ya sa ya share. Bayan sun gama ya miƙo mata wayan ya ce, To gashi, da fatan dai kin san illolin social media ko?" Gyaɗa kai ta yi sannan ta ce, "Ana wayar mana da kai a Islamiyya ai akan illolinsa." Ya ce, "Good. You should be careful. Kar ki rubuta komai, kin ji?" Ta gyaɗa kai ya ce, "Kin ga na buɗe miki komai da sunana ne, don haka ko me kika yi ni zai shafa." Ta ce, "Insha Allah zan kiyaye, ba zan ɓata maka suna ba." Ya ce, "Good girl." Turo baki ta yi ta ce, "Ni ba girl ba ce." Dan zaro ido ya yi da alamun tsokana ya ce, "Kin zama big girl kenan." Ta gyaɗa kai. Ta gyaɗa kai da alamun sakarci. Murmushi kawai yayi ya girgiza kai, shi kan bilhaƙi da gaskiya in ya ce Minal na bashi haushi a halin yanzu, ƙarya yayi. Sai dai ya san har yanzu ba son ta yake ba.
Kawai dai yana ƙoƙarin ya fahimce ta ne kamar yadda Luku ya bashi shawara. Miƙewa yayi zai fita, Minal ta riƙo hannunsa. Wani electric shock ya ji, ita ko Minal bata ma lura ba. Giranta ta ɗan haɗe ta ce, "To ni Instagram ɗin nan aka ce hotuna ake posting ko?" Ya ce eh. Ta ce, "To na ji an ce Instagram kuma. Ni dai a sani na ram rago ne, to wai hoton rago ake sawa?" Dariya Yazid ya fashe da shi har da kama ciki, sannan ya ce, "Waye ce miki Instagram ne? Instagram ake cewa." Murmushi ta ce, "Au, ashe ma da sauƙi. Instagram ne ashe." Yazid ya ce, "Instagram ba Instagram ba." Minal ta turo baki ta ce, "To koma dai menene?" Yazid ya ce, "Kawo min ruwa to." Tashi ta yi ta fita, shi kuma ya shige ɗakinta. Bayan kamar minti ɗaya sai gashi ya fito. Waje ne ma ya zauna, ko da ta kawo masa ruwan sip ɗaya ya ajiye. Bubbuga bubbuga kai Minal ta yi, ta ce, "Yanzu dama akan kurɓa ɗaya shine ka sa ni har na sauka?" Hararan ta ya ce, "Ke, ban san reni fa, kar ki ga ina sake miki fiska. Ban kan isa ki ba ne ko me?" Ta ce, "Allah ya baka haƙuri, ni yanzu dai bari in wuce." Ya ce, "Okay," ba tare da ya kalle ta ba. Dan turo baki ta yi ta ce, "Dan Allah ka bar ni in je in ga su innata." Ya ce, "Ba za ki ba fa. Wallahi ko a ƙofar gidan biki kika fito wanda ba da ƙwaƙwaran hujja ba, ni da ke ne." Haɗe fiska ta yi tana huhura hanci, alamun ranta ya ɓaci, sannan ta saki hannunsa wanda bata ma san ta riƙe shi ba. Ɗakinta ta shige, ta ɗauko su jakarta da hijabinta, ta shirya sannan ta fice. Ko da ta fito baya falon nata, idonta ne ya cicciko da ƙwalla, ta ce, "Ni wallahi ina son in ga babana." Gidan su Zaliha ko ya cika maƙil da mutane, ana ta shirye-shiryen kamu. Zaliha kam duk tarin ƙawayenta da 'yan makarantarsu suka zo ba a gabanta suke ba, don tun safe take tsitsilla ido ko za ta ga Minal, amma shiru har gashi yanzu fo ya kusa. Har an fara tafiya venue ɗin kamu. Cika ta fara yi tana batsewa, domin ko a lokacin bikin Minal tun asuba take zuwa gidansu, amma ita yanzu har za a fara biki bata zo ba. Saka da barwara irin rashin mutuncin da za ta rabka wa Minal take yi. Aiko yar halak sai ga ta ta faɗo a guje tana cewa, "Allah sarki Aminiyas. Ke ma dai kin kusan shiga daga ciki." Harara Zaliha ta rabka wa Minal ta ce, "Me ya kawo ki gidanmu?" Minal ta ce, "Kai yar uwa, na san na yi laifi, ki min uzuri mana amaryan Suleiman." Murmushi Zaliha ta yi daidai lokacin aka fara cewa amarya da tawagar su fito. Kamu ya yi kyau, sai dai masha Allah, domin ko Suleiman ya yi ƙoƙari sosai. Minal ko hotuna take ta ɗauka, amma bai fi uku ta yi wa kanta ba, kuma ya yi kyau sosai. Yazid kan Minal tana fita ya wuce ɗakin Zakiya. Wayam ya gani babu ita babu alamarta. Dunkule hannunsa ya yi ya naushi gini, a take kuma ya fara tsatsago, a take gumi ya fara tsatsago masa. Duk target ɗin da ya gama, wato wannan yarinyar ta rusa mai ita. Kwanciya yayi a gadon Zakiya, ya lumshe ido yana nazarin yadda zai yi da matsalarsa. Bude ido yayi domin wata idea da ta zo masa, ya ɗauke ya fice. Wani pharmacy ya je ya siyo sedative, sannan ya dawo gida zuciyarsa fes. Kicin ya shiga da sedative ɗinsa ya zuba mata a kununta, sannan ya ce, "Aikin yi kaɗan ‘yan mata, yau yadda na gama shiri na na zan more. Yadda na gama shiri na na zan more, kika yi ronin min, to a kanki zan rage zafi." Tsaki ya ja yana mai jin haushin irin kwafsin da Minal ɗin ta mai, kamun ya ce, "Sha jagwalgwalen ki lafiya," sannan ya fice. Ɗakinsa ya je ya ɗauko CCTV ɗinsa ya fara kallo kamar kullum. Zirga-zirgar Minal yake kallo, duk da ko ba don wanne yake kunna TV ɗin ba, domin baya ma kallon nata part ɗin. Baya kallon nata part ɗin ko ya kunna, saboda a cewarsa bai ga amfanin kallon rayuwarta ba, sai dai ya kalli na sauran wuraren, especially gate area. Yau kam tsintan kansa yayi da son kallon nata part ɗin na kusan wata 4 kenan wanda bai kalla ba. Kallo yake yana forwarding, domin kuwa yawancin shirminta ne ko yadda take laftar abinci. Murmushi kawai yake a ransa ya ce, "Wannan yarinyar ba dai shiririta ba, wannan loma sai ka ce ƙato." Dariya ya fashe da shi ya ce, "Barta, yau kan zan tsokane ta." Dariya kuma fashewa da shi ya ce, "Kash, sai dai kash, sai dai gobe na tsokane ta, don yau kan." Kallo ya ci gaba da yi har lokacin da ya gano abin da ya daga masa hankali. Minal ce a tsaye a gaban madubi. Ta buɗe towel ɗinta tana kallon yadda ƙirjinta ya kuma cicciko. Murmushi take saki domin ita bil haƙƙi da gaskiya kyau take yi wa kanta. Gyara towel ɗin ta yi. Ta gyaro shi ta gabanta sannan ta juyo.
Sannan ta jiyo ta baya tana kallon yadda mazaunanta suka cika. Babu shakka ko ba a faɗa mata ba, ita ɗin kyakkyawa ce. Numfashin Yazid ne ya fara ɗaukewa, don haka ya yi saurin yin forwarding ɗinsa zuwa washe gari. Shi ma da ta fito daga wanka, same thing ta yi. Haka Yazid ya yi forwarding har na sati. Wasu abin su bashi dariya, wasu kuma su ɗaga masa hankali, su sa shi yin zafafan muhawarar da zuciyarsa. Jinjina kai yayi, ya ce, "Wato abin da yarinyar nan take yi kenan, in an yi magana ta ce wa mutane 'yan iska. To yau dai za a ƙara iskancin." Kwada ta dawo gida ta yi labus a falon ƙasa ta zube tana lumshe ido. Tunowa ta yi da kununta, aiko ta wuce direct kitchen, ta ci kofi tana yi wa Allah godiya da ya sa ta dama kunun kamun ta fita. Ɗakinta ta haura ta yi sallan isha'i domin ta yi sallan magariba a can. Kayan bacci ta sa ta kunna TV. Ta ɗare gado tana jin daɗin yau za ta yi barci mai daɗi. Kishin gida ta yi sannan ta ɗauko kununta tana sha, aiko ba ɓata lokaci bacci ya yi awon gaba da ita. Yazid zaune a ɗakinsa yana aikinsa a laptop ɗinsa. Jin kamar an rufe babbar ƙofar falo yasa ya kunna CCTV ɗinsa. Na falon ya fara gani. Aiko Minal ce zaune akan kujera da alamu ta ɗibo gajiya. Can ya ga ta yi hanyar kicin. Don haka ya koma na kicin ɗin. Ganin ta yayi tsaye ta ɗibi kununta, ya ce, "Great, in saram, kin sauƙaƙa min aiki." Ganin yayi ta fice, don haka direct na site ɗinta ya wuce, babu jimawa sai ga ta ta shigo. Kofan falon nata ta sa waki sannan ta shiga ɗakin ta rufe ba tare da ta sa key ba. Sallah ta yi sannan ta kunna TV ta haye gado tana miƙa da murmushi alamun farin ciki. Kishin gida ta yi sannan ta janyo kununta ta fara sha. Ganin Yazid yayi ta fara zaro ido tana durƙushewa, can kuma sai ta ɗan zabura. Hakan take yi once in a while har ta sha rabin kunun inda ta bingire da bacci. Muhawara mai zafi Yazid yake yi da kansa. After 10 minutes ya san lokacin maganin ya tsuma ta, ko yanka ta zaka yi ba za ta sani ba. Tashi yayi ya bi ta secret way ɗinsa har part ɗin Minal tare da spare key na room ɗinta just in case in ta rufe. Babu wata, sai gashi a cikin site ɗin Minal. Ɗakin ta ya shiga, zuciyarsa na bugawa duk da ko ba laifi ya je shirin yi ba. A hankali yake ɗago ƙafarsa har ya iso inda take. Jingina yayi yana ƙare mata kallo. A hankali ya kai hannunsa zai taɓa ta amma ya kasa. Kawai sai ya zuba mata idanu. Yana ci gaba da kallonta yayin da zuciyarsa ke tsananta bugawa. Tunani ya fara yi, kar fa ya je ya fara son yarinyar nan. Yar siriruwar tsaki ya ja, ya ce, "Yazid, why are you thinking about the impossible?" TV ɗin ya kalla, ya ga horror film take gani, wato shine dalilin na tsurewan kenan. Kashe TV ɗin yayi, ya je kicin ya ɗauko foil paper ya rufe mata kunu. Ɗalewa gadon yayi, ya ma rasa me zai yi, can ya tattaro jarumta, ya kamo bakin riganta ya fara ja a hankali har ya ƙi da ɗaga shi. Idanun shi ne suka sauka akan fresh ƙirjinta wanda suke farare fes kuma a tsaye kyam sai sheƙi suke. Zuciyarsa ta buga dum yayin da ya ja numfashi wanda take fita na ɗan lokaci. Wani gumi ne ya karyo masa. Ji yake kamar AC da fan ɗin da ke ɗakin ba su da amfani. Sosai ya birkice, hannunsa na rawa yake romancing ɗinta. Ita kan Minal da bata san me ake ciki ba sai kankame shi take. A hankali ya fara yawo da harshensa a wuyanta. Kissing ɗinta ya fara yi a lips, aiko wasu abubuwa ke taso masa tun daga tsakiyar kansa har kafarsa. Wani taushi ne da lips ɗin na daban, sai dai ko da ya ƙoƙarin zura harshen cikin bakinta, kin buɗewa ta yi. Sosai ya murza Minal ɗin, sai wurin 2 a.m. ya haƙura yayin da ya rage zafi. Toilet ɗinta ya shiga, ya yi wanka sannan ya fito. Ko da ya zo yana mayar mata da riga, rungumosa ta yi tana cewa, "Wayyo, dozon zai cinye ni." Ƙoƙarin zare ta yi amma ta makale shi. Sai dai bata san wata wutan take rura masa ba. Da ƙyar da ƙyar ta sake shi, aiko ya wuce ɗakinsa saboda gudun kar a sami matsala. Washe gari ko da Minal ta tashi, ta ga ta ɓata jikinta, bata kawo komai ba don bata ma lura da discharge ɗin ba. A tunaninta normal discharge ne, amma abin da ya ɗan ɗaure mata kai shine da ya bushe ya kanzo. Basarwa kawai ta yi abinta, ta yi wankan tsarki sannan ta yi alwaranta ta yi sallah, sai dai wani mugun kasala take ji da ciwon kai. Ga ciwon jiki wanda ta bar shi a matsayin gajiya. Ta kwanta ba wanda ta bar shi a matsayin ta kwanta ba daidai ba ne tunda dama tana kallo ta yi bacci. Sai a lokacin ta tuna da kununta sannan ta lura da TV a kashe.
Daga kafaɗa ta yi, sannan ta ce, "Wataƙila cikin gigin baccin nawa ne na kashe." Kanta ne ta ji ya sara mata, kawai sai ta zauna a bakin gadon. Janyo kofin kununta ta yi, za ta sha, sai ta ga an rufe mata shi da foil paper. Ɗan gira ta haɗe. Dan ba ta tuna sanda ta yi hakan ba, amma to ba ta da wani ansa da za ta ba wa kanta. Buɗewa ta yi, ta kurɓi abinta, sai ta ji ba za ta iya sha ba saboda sanyin da ya yi. Jikinta ne ta ji ya fara yin weak, sai ta bar shi a matsayin gajiya ne. Miƙewa ta yi aikolo ta koma, ta fada a gadon sai bacci. Yazid ko yau yake yin planning na sabon gidan da ya gina wa iyayen Minal, wanda da ƙyar da su ɗin goshi suka karɓa suna godiya, sannan ya ba wa baba aiki a ɗaya daga cikin companies ɗinsa da ke dealing da engines da motor. Ya Abubakar ma an tanada masa aiki, yana gama makaranta zai fara. Gidan dai da ya gina mum ce ta sa shi, amma aikin da ya yi musu wannan yin kansa ne, domin tun lokacin da mum ta tura sa ta turtasa masa ya je ya gaida surukansa, ya fahimci cewa su ɗin mutane ne masu dattako da wadatar zuci. Kuma ya ji sun kwanta masa, shi yasa ya fita daga harkar Minal ɗin na watanni suka wuce. Shi yasa ya fita harkar Minal ɗin na tsawon watannin nan saboda darajar iyayen nata. Shiru shiru har ƙarfe 12 Minal bata zo sharan ɗakinsa ba. Mamaki ne kama shi, ko dai maganin bai sake ta ba ne, to amma ai 6 hours kaɗai zai yi yana aiki. CCTV ya kunna ya yi forwarding duk abin da ya faru daren jiya. Playing ya yi lokacin da ya ga ta tashi sallah, ya ga ta yi. Ta zauna a bakin bed ɗinta da alamun confusion a fuskanta saboda yadda ta haɗe gira. Kunun ya ga ta kurɓa har dai zuwa sanda ta dungura ko motsi ba ta yi, ya ce, "No wonder." Tashi ya yi ya tafi ɗakin, aiko ya samo ta ta yi ɗane-ɗane a kan gado. Ƙafar ta ya ɗaura hannunsa a kai, zai tashe ta, ya ji wani taushi, shi kan mamaki yake yadda Minal sam ba ta yi kama da ‘yar marasa ƙarfi ba. Bubbuga ƙafar ta ya fara yi, yana cewa, "Instagram, ke, Instagram tashi." Masu sauraro, ina ga mu fa ya kamata mu je mu buɗe wannan Instagram ɗin, kada a bar mu a baya, ta yadda za mu je muna samu muna gaisawa da Madam Minal. Domin samun daman ku je ku yi downloading naku Instagram ɗin, bari in bar ku a nan gurin, sai a kashi na gaba sai mu tsara daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.